Yanzun nan za ki bani kayanki in saka a madadinki. Ni ce zan je a amaryar Yarima Sultan ba ke ba. Idan kuma muka je garin kika ce ƙala, to sai na yanka ki. Gimbiya Amal jikinta na rawa ta ce to. Ta tashi kuwa ta cire kayanta a cikin keken dokin nan ta baiwa Laraba. Laraba ta cire nata ta bata. Anani ce gatanan gatanan ku. Gimbiya Amal ita ce ɗiyar sarkin garin Kaɗanya. Sunan mahaifinta Sarki Abdulaziz, mahaifiyarta kuma Sarauniya Batula. Gimbiya Amal ta kasance kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A ɗabi'u kuma ta yo halin mahaifiyarta ne, wato Sarauniya Batula. Sarauniya Batula ta kasance mata mai kirki, tana da tausayi da son mutane, ga fara'a. Hakanan ita ma Gimbiya Amal take. Bayan kyawun fuska da take da shi, tana da kyan halaye wanda hakan ya sa kowa yake son ta a garin. Labarin Gimbiya Amal ya karaɗe garuruwa da dama, daga ciki har da garin Tukunya, inda yariman wannan gari, wato Yarima Sultan, ya ce shi fa babu wacce yake so sai Gimbiya Amal. Daga dai sunan Yarima, kun san shi ma shi ne ɗan sarkin garinsu, wato sarkin garin Tukunya. Sabida haka, Sultan ya roƙi mahaifinsa da ya roƙa masa auren Gimbiya Amal tun kafin ya yi arba da ita. Yarima Sultan bai san kamannin Gimbiya Amal ba, amma duk da haka ya ji yana son ta tunda har mutanen garinsu suke yabanta. Sabida haka, mahaifin Yarima Sultan ya tura wa mahaifin Amal wasiƙa. Wasiƙan nema wa ɗansa Yarima Sultan auren Gimbiya Amal. Abinka da sarakai, nan da nan ya amince, domin shi ma Yarima Sultan labari ya nuna cewa mutum ne mai kirki da tausayin al'umman garinsu. Sabida haka aka sanarwa da Gimbiya Amal cewa ta shirya, a watan gobe za a ɗaura mata aure da ɗan sarkin garin Tukunya, wato Yarima Sultan, kuma za a yi gagarumin biki, biki irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin garin nasu na Kaɗanya. Amal ba ta da ja. Nan da nan kuwa gari kowa aka fara shirye-shiryen biki. A kwana a tashi sai ga lokacin biki ya ƙarato, garin Kaɗanya ya cika maƙil da baƙi daga kowace ƙasa. Angwaye su ma ba a bar su a baya ba, su ma sun shigo garin Kaɗanya da tawagarsu. Abu ake yi na sarakai, aka kwashe kusan makonni 2 ana biki ana bidiri. Amma fa duk a wannan lokacin, ango wato Yarima Sultan bai yi arba da amaryarsa wato Gimbiya Amal ba. Haka dai aka ci gaba da hidima har aka zo ga ɗaurin aure, aka ɗaura aure har aka zo ga kai amarya. Aka shirya amarya tsaf a cikin shiga irin ta 'ya'yan sarakai. Daman tun kan a zo ga biki Amal take ta kuka, idan aka tambaye ta sai ta ce kuka take yi na kewan iyayenta tun ma ba a ɗaura auren ba. Kuma za a kai ta garin da ba ta da kowa a garin, da wa za ta dinga hira? Sabida haka sai mahaifiyarta ta yi mata alkawari cewa in har za a kai ta, to za ta haɗa ta da babbar hadimata wacce daman a nan garin take mata hidima. Kun ga kenan ta samu abokiyar hira. Laraba ita ce hadimar Gimbiya Amal. Bacci ne kawai yake raba su. Duk wani aike da Gimbiya Amal take da shi, Laraba ita take zuwan mata. Yi na yi, bari na bari. A gun hira ma sai san barka, Laraba da Gimbiya Amal ba sa rabuwa. Sabida haka, Gimbiya Amal ta kasance cikin farin ciki mara misaltuwa a lokacin da mahaifiyarta ta yi mata alkawari cewa za su tafi gidan aurenta ne tare da hadimar tata Laraba. Da aka zo kai amarya, kamar yadda nake gaya muku, aka shirya Gimbiya Amal a cikin shiga irin ta 'ya'yan sarakai, ta yi matuƙar kyau. Aka kawo keken doki wanda aka yi wa ado da gwal, aka saka Gimbiya Amal a ciki tare da hadimarta wato Laraba. Sai kuwa suka kama hanya. Tsakanin garin Tukunya da garin Kaɗanya tafiya ne na yini 2, da tafiyarsu ta ɗan fara nisa, sai Gimbiya Amal ta yaye mayafinta domin su ɗan taɓa hira da hadimar tata wato Laraba. Amma saɓanin yadda suka saba, sai Laraba ta yi kicin kicin da fuska ta ce wa Gimbiya Amal ita ba ta cikin yanayi na son hira, ita a gajiye take saboda hidimar biki, sabida haka Gimbiya Amal ta ƙyale ta ta bari ta huta. Gimbiya Amal ta yi mamaki, domin ko kusa ko alama Laraba bata taɓa mayar mata da martani a cikin irin wannan sigar ba.
Amma da yake Gimbiya Amal mai haƙuri ce, sai ta yi tunanin cewa to, ko dai gajiyar bikin ne da gaske, sabida haka ta ƙyale ta, ta lulluɓe mayafinta, ta sunkuya da kanta ƙasa, aka ci gaba dai da tafiya. Da dai Laraba ta leƙa wajen keken dokin nan ta ga cewa duhu ya yi, sai kuwa ta tashi Gimbiya Amal daga baccin da take. Ta ce, "Tashi, tashi, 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 Amal." To fa, yau ko gimbiyan ma ba a samu alfarmar cewa ba. Ta tashe ta, ta ci gaba da cewa, "To, yanzun nan za ki bani kayanki in saka a madadinki. Ni ce zan je a amaryar Yarima Sultan ba ke ba. Idan kuma muka je garin kika ce ƙala, to sai na yanka ki." Gimbiya Amal jikinta na rawa ta ce to. Ta tashi kuwa ta cire kayanta a cikin keken dokin nan ta baiwa Laraba, Laraba ta cire nata ta bata. Har suka isa garin, Laraba gargaɗi take wa Amal, tana cewa in dai kika sake kika bari aka gane cewa ba ni bace Gimbiya Amal, to ki kuka da kanki, domin a ranar zaki bar duniya, sai na yanka ki. Amal dai bata ce komai ba. Sannan a hankali aka ƙaraso garin Tukunya, wato garin su Yarima Sultan. Mutanen gari kuwa sun yi maƙil a ƙofar shiga garin, suna ta kiɗi suna rawa, suna jiran isowar yarimansu da amaryarsa. Bayan sun isa gida ne Yarima Sultan ya ga fuskar amaryarsa a karo na farko. Ya yi mamaki matuƙa, kyawunta bai kai wanda ake ba da labari ba, amma da ke mutum ne mai sauƙin kai, kuma ya zai yi, aure dai an riga an ɗaura, sabida haka sai ya ƙudurce a ransa cewa zai yi haƙuri ya zauna da ita haka, matuƙar halayenta na kirki da ake faɗa sun zama gaskiya. Laraba ba ta yi wata wata ba, ta ce wa Yarima Sultan tana da wani buƙata da take son ya yi mata. Yarima Sultan ya ce, "Menene?" Ta ce tana son a canza mata hadimarta, domin hadimar da ta yi mata rakiya ba za ta iya zama da ita ba, a faɗarta ba ta saba da ita ba, kuma ba ta yaba da halayenta ba. Yarima Sultan ya ce in dai wannan ne, ba ki da matsala. Nan da nan kuwa ya ba da umarnin cewa Amal ta je ta fara aiki a gidan gonarsa da ke bayan gari.
Have you been wondering where to get those matching shoes and bags for your beautiful outfit? Ku garzaya wajen AK Hyper Shop, tana da jakunkuna da takalman 'yan gayu masu kyan gaske kamar yadda kuke gani, ga jewelries ma masu kyau da sauƙi, as in very very affordable. Ina masu siyan ɗaya ko sari? AK Hyper Shop tana maraba da ku. Ku garzaya shafinta na Instagram wato @ak_hypershop ko kuma a WhatsApp a wannan lambar kamar haka: +97455471945 domin siyan naku yanzu.
Yayin da kuma ya sake ba da umarnin cewa ɗaya daga cikin hadiman sarki ta zo ta fara yi wa amaryar tasa hidima. Laraba ta ci gaba da basaja a matsayin ita ce Gimbiya Amal, yayin da ita kuma Gimbiya Amal tana can gidan gona tana yi wa dabbobi hidima. Kafin ka ce me, duka dabbobin gurin har sun saba da ita. Daman ana cewa zuciya na ƙaunar wanda yake kyautata mata. To ita dai Gimbiya Amal tana kyautata wa dabbobin nan, ba ta makara wurin ba su abinci da ruwa. Sabida haka, ko dokunan sarki idan suka ganta, sai su fara haniniya suna tsalle suna murna. Ganin haka ya saka ragowar masu kula da dabbobin suka fara tsanar Amal. Kafin a kawo Amal, daman akwai mutane guda biyu wanda su ne suke kula da dabbobin. Amma su ba sa kula da dabbobin yadda ya kamata, ita kuma Amal da ta zo, tana ba wa dabbobin kulawa na musamman. Ai kuwa ragowar mutane biyun nan suka kafa mata karan tsana, duk abin da ta yi sai su ce ba ta yi daidai ba. Suka ringa neman takalanta da faɗa, amma Amal mace ce mai haƙuri, saboda haka ba ta tanka su, sai dai ma ta ba su haƙuri ta yi tafiyarta. Suka yi suka yi su kore ta daga gurin, amma ina, ba su samu nasara ba, sabida haka sai suka ƙulla makirci kuwa. A cikin dokunan sarki akwai wanda sarki ya fi so, wanda ba ma ya hawa sai za a yi gagarumin abu ko kuma zai je guri na musamman. Waɗannan mutanen guda biyu sai suka ɗauke wannan dokin daga cikin gidan gonan, suka je suka ware wani guri can bayan gari suka saka dokin. Suka daina bawa dokin abinci, suka daina bawa dokin ruwa, har sai da dokin ya ƙanƙance ya rame ya kusan mutuwa sabida yunwa.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Bayan nan ne suka ja wannan dokin suka kai shi gaban sarki, suka gaya wa sarki cewa To fa ga dokinsa da ya fi ƙauna, Amal ba ta ba shi kulawa. Su sun saka dokin ne a ƙarƙashin kulawan Amal, sai dai gashi ta bar shi da yunwa, babu ruwa, babu abinci, babu magani, gashi dokin yana neman mutuwa. Wannan lamari ya ɓata wa sarki rai matuƙa. Nan da nan ya ba da umarnin a kamo ta. Aka kamo Amal aka gurfanar da ita a gaban sarki. Sarki ya nemi ya ji ba'asi, amma fa duk abin da Amal ta ce babu wanda ya yadda. Tun daga zahiri ga doki nan ya ƙanƙance ya rame har ya kusan mutuwa, sabida haka sarki ya ba da umarnin cewa a kai ta gidan yari ta je ta zauna a can har na tsawon watanni 3. Aka kai Amal gidan yari. Amal ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, amma babu yadda ta iya, haka ta karɓi ƙaddararta. Bayan watanni 3 aka saki Amal. Amal ta koma gidan gona ta ci gaba da yi wa dabbobin nan hidima kamar yadda ta saba. Amal tana da wata ɗabi'a. Duk dare sai ta je gurin wata bishiya tana waƙa tana kuka. Tana cewa bishiyar, da an bani izinin faɗan damuwana da na zayyana miki komai. Ya ke bishiya, da kin san gaskiya. Wata rana bayan sallan isha, sarki ya shiga gidan gonarsa domin ya ɗan huta, sannan ya duba dawakansa sabida baya son abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Yana cikin shawagi ne kawai sai ya yi arba da Amal. Tana wannan waƙan a bakin bishiya. Sai ya yi saɗaf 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 yadda ba za ta gan shi ba, ya je ya kasa kunnensa, ya ji kwa abin da Amal take cewa, tana cewa bishiya, da an bani izinin faɗan damuwa na, da na zayyana miki komai, ya ke bishiya, da kin san gaskiya. Da sarki ya ji haka, sai ya ji tausayin Amal ya kama shi. Sabida haka da ya koma gida, washe gari sai ya ba da izinin aje a ɗauko masa Amal. Haka je aka ɗauko Amal, aka gurfanar da Amal a gaban sarki. Sarki ya ce mata, jiya na ji kina faɗa wa bishiya cewa da an baki izinin faɗan damuwanki, da kin faɗa mata komai, da ta san gaskiya. To ni a matsayina na sarkin garin Tukunya, na baki izinin ki faɗa min damuwarki, ni ina son sanin gaskiya. Amal ta fara kuka tana cewa, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, kada ka bari in faɗi gaskiyata, domin idan na faɗa, rayuwata ta zo ƙarshe, yanka ni za ta yi. Tana yi tana karkarwa. Sarki ya ce ta kwantar da hankalinta. Matuƙar yana raye a matsayin sarkin garin Tukunya, to ko ƙuda baya barin ya taɓa ta, balle wani ɗan adam. Nan ne fa Amal ta kwashi labari tun daga farko har ƙarshe. Ta gaya wa sarki, idanun sarki kuwa suka cicciko da hawaye. Ya ce, daman ke ce Gimbiya Amal? Nan da nan ya bata umarnin cewa a kai Amal wani babban ɗaki a cikin gidan, a bata dukkanin abin da take buƙata, kana ya san hukuncin da zai yanke. Bayan nan ne ya kira ɗansa wato Yarima Sultan, ya zayyana masa komai, sannan ya bashi umarnin cewa su bar abin cikin sirri har sai ya san hukuncin da zai yanke. Jikin Yarima Sultan na rawa, ya tafi can ɗakin da aka ajiye amaryar tasa wato Gimbiya Amal, ya je ya durƙusa yana ba ta haƙuri, duk da ba shi ya mata laifi ba. A tunaninsa ai ya kamata jikinsa ya gaya masa cewa ita ce amaryarsa. Washe gari sarki ya haɗa babban liyafa ya gayyaci manya-manyan mutanen garin da hakimansa. Da kowa ya haɗu aka zauna, aka ci, aka sha, aka yi hani'am. Ita ma dai Laraba tana zaune a gefe ɗaya tare da Yarima Sultan, tana basajan nata a matsayin amaryarsa. Shi kuwa ya riga ya gane gaskiya, ji yake yi kamar ya rufe ta da duka, amma mahaifinsa ya ce ya yi haƙuri har ya yanke hukunci. Bayan kowa ya gama cin abinci ne, sai sarki ya miƙe tsaye, ya ce wa jama'an gurin, ina so in muku wata tatsuniya, sabida haka ga tanan ga tanan ku. Sai ya ba da labarin abin da ya faru da Gimbiya Amal da Laraba tun daga farko har ƙarshe. Mutane kuwa bakinsu ya kasa rufuwa sabida mamaki. Bayan sarki ya gama ba da wannan tatsuniyar ne, sai ya ce wa Laraba, ke a tunaninki wacce ta aikata irin wannan aikin, wani hukunci ne ya dace da ita?
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Laraba ta kaɗa baki ta ce, ranka ya daɗe, wanda ya aikata wannan ɗanyen aikin, ai kamata ya yi a yi masa ɗaurin rai da rai, kuma kullum a fito da mai shi a masa bulala 50-50 a cikin rana. Sarki ya ce haka za a yi. Dakaru, tunda ta yanke wa kanta hukunci, ku zo ku ɗauke ta ku kai ta gidan yari.
Kuma kullum da safe a fito da ita cikin rana a yi mata bulala 50. A haka za ta ƙarasa rayuwarta, babu ranar sallama. Ita kwa Gimbiya Amal daman ta ci ado, ta saka kaya masu kyau. Nan ne fa aka ce Gimbiya Amal ta fito, Gimbiya Amal ta fito tana takawa ɗaya bayan ɗaya. Sarki ya gabatar da ita ga mutanen gari cewa wannan ita ce ainihin Gimbiya Amal, wato amaryar ɗansa Yarima Sultan. Kowa kwa ya yi farin cikin ganinta, kowa ya jinjina mata sabida ɗimbin haƙurin da take da shi. Domin da wata ce, duk da an mata barazanar cewa za a ɗauki ranta, ba za ta iya wannan rayuwar ba. Su kuwa waɗanda suka sa aka ɗaure Gimbiya Amal a kwanakin da suka wuce, su ma asirinsu ya tonu. Domin da suka ji labarin abin da ya faru, da kansu suka zo suka bayyana gaskiya ga sarki, saboda su a tunaninsu Gimbiya Amal za ta faɗa. To da ma sun yi haƙuri, da bata tona musu asiri ba. Amma da yake suna da rabon girban abin da suka shuka, haka nan suka zo suka durƙusa gaban sarki suka zayyana masa komai. Su ma kuwa sarki ya ba da izinin cewa a ɗaure su har na tsawon shekaru 10, sannan kullum da safe a fito da su rana a yi musu bulala ɗari ɗari.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
‘Yan albarka, kamar kullum, wani darasi kuka koya a wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.